A cikin wannan bidiyo zan yi bayani akan menene e-naira, yadda za a yi amfani da shi, da kuma me ma ake nufi da yin shi kansa e-naira. Ba tare da ɓata muku lokaci ba, za mu je kai cikin bidiyon namu, amma ina roƙon ka, idan har yau ka fara zuwa channel ɗin nan, ka yi ƙoƙari ka danna mana alamar subscribe ko kuma liking, kai share na bidiyon da 'yan uwa da abokan arziki. Ba tare da ɓata muku lokaci ba, bari mu je kai tsaye cikin bidiyon namu. Da fari, kamin ka san e-naira, kana da buƙatar ilimin blockchain, cryptocurrency da duk wani ilimin da ya shafi kuɗin intanet da sauransu. So wanda yana da matuƙar amfani a cikin bayani da zan yi a yanzu. So e-naira, kamar yadda muka sani, bai da bambanci da kuɗin Najeriya. Idan ma kana tunanin e-naira ya kasance ko coins ɗin za ta ringa hawa ko tana sauka ko wani abu, ba haka ba ne. E-naira yana nan a matsayin coins ne wanda yake a matsayin naira. Misali, yanzu idan muka duba, akwai coins da suke da value su ba sa motsi. Misali, akwai wanda muka sani, Tether, wanda aka fi sani shi da USDT, yana nan value sa yana tafiya daidai ne da value dollar. Idan value dollar ta tashi a local exchange, dole shi ma value shi zaka samu ya tashi, ya fi kuɗin garin ku ko wani abu makamancin haka. So bayan shi akwai coins da dama irin su BUSD na Binance kenan. So wanda shi ma yana tafiya ne akan value ɗaya da dollar. Idan yau dollar tana dubu, tana 650 ko 550, za ka ga shi ma value sa 550, daidai da yadda ka ga value dollar. Naira an yi sa ne domin ya kasance kuɗi ne na Najeriya, sannan kuma wanda ke kan blockchain technology, wanda ke kan mana kuɗin internet, wanda za a iya abubuwa da dama da shi. Iya abubuwa da dama da shi irin su exchange ko irin su payment da sauransu. Idan kana so ka biya akan blockchain, to za ka yi amfani da e-naira da sauran abubuwa makamancin haka. E-naira yana zuwa da wallet nashi, wanda idan ka shiga website na e-naira za ka samu wallet ɗin, akwai na Android sannan kuma akwai na iOS, wanda zan bar muku link nasu a ƙarƙashin wannan bidiyo. So wayannan wallet ɗin, a nan ka yi register da su, ka yi activating, kana buƙatar sunanka, number wayarka, BVN naka, bankin da kake aiki da shi, shin suna da partnership da wannan e-naira da ake so a yi. Abun da ɗaure min kai a nan shine idan muka sani, idan ban manta ba, abun da ɗaure min kai a nan shine idan ban manta ba, a watanni da suka wuce babban bankin Najeriya, Central Bank, ta dakatar da duk wani transaction da za a yi sa daga platform na blockchain da sauransu. So a yanzu kuma gashi nan sai babban bankin Najeriya tana ƙoƙarin introducing na blockchain, tana kirkiran kuɗi akan blockchain technology, ma'ana tana kirkiran coins wanda kuma a baya ta hana mutane su yi amfani da su ko mutane su yi ta'ammali da wayannan coins ɗin. Ban san kuma ya za su yi wannan abu nasu ya kasance mutane su yi aiki da shi. Da fari sun hana, sannan kuma yanzu suna kirkiro nasu wanda ban san ya za su yi ba, amma zan so in ga me zai faru da coins ɗin a nan gaba. So kamar yadda nake faɗa, kana buƙatar suna, BVN, account number da bankuna. Wayansu akwai bankuna da suke partnership da su. Daga cikin app ɗin za a baka jerin bankuna, sai ka zaɓa. Sannan kana buƙatar email address da kuma phone number ka domin register akan wallet na e-naira. Remita, suka ce za a amfani da shi gurin payment Remita da sauran abubuwa da suka shafi haka. Sannan sun yi magana kan inclusion, mutanen da ba sa da alaka ko kuma sunguloli da suka shafi bankuna a koda yaushe, ko mutanen da babu bankuna da yawa a kusa da su, za su yi amfani da e-naira domin biyan bukatunsu da wanda za su yi da kuɗin naira a duk lokacin da suke buƙata, ko da yaushe, ko da ranar aiki ko ba ranar aikin banki da sauransu, duka za su yi amfani da shi. Sannan sun yi magana akan trade, wanda yana da matuƙar amfani a duniya a yanzu, wanda shine duk abubuwan da muke yi na sungullan kuɗi da sauransu akan yi su akan trading. Shine zaka so a faɗan su ana zaka iya trading local ko international trade da sauransu duka da e-naira, ko sayan abu zaka yi a waje, za a iya karɓan shi a matsayin crypto da sauran abubuwa makamancin haka, wanda ko a nan gida za a iya karɓan shi, zaka iya sayan abu da shi a matsayin kuɗi da sauran abubuwa makamanta. Abubuwa mafi muhimmanci da suke magana a kai a shine abu na fari, pay to pay exchange. Ma'ana tsakanin da kai za mu yi transaction namu ba tare da banki sun sani ba, ba tare da wani ya sani ba. Za mu yi transaction namu cikin simple, tura ma aka tura mini sai a wurinka direct, tsakanina da kai, P2P. Kowaye zai iya amfani da shi, kana Najeriya, baka Najeriya, kowaye, kai ɗan Najeriya, kai ba ɗan Najeriya ba, za ka yi amfani da shi domin ka yi wasu sungulolin ka ya shafi naira akan blockchain technology, ko ka tura mutum, ko ka siya abu, ko ka yi trading, ko ma menene, duk wani abu za ka iya yi da wannan kuɗi. Suka ce magana interest, babu riba a kashi saboda kuɗi ne wanda baya ba ajiye shi ake a banki ko wani abu makamancin haka ba, wanda kuɗi ne kan internet da sauransu, so babu riba a kan shi.